Auren Dole, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Wurin ƙarfe 3:10 mai lalle ta zo ta yi mata mai kyau, kamar ita ce amaryar. Lokacin Dalhat baya gidan har aka gama lallen. Bai dawo ba, don haka ana gamawa ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta saka ankonta, mayafinta da jakarta ta fito ta rufe side ɗin da key. Cikin gida ta shiga inda ake wa amare kwalliya. Ita ma aka yi mata. Sannan aka yi mata ɗauri, ta yi kyau sosai, kamar ita ce amaryar. Ƙarfe 4:30 na yamma suka tafi wurin kamu. Ana kiran sallar magariba su Jidda suna shigowa, sannan su Ummi suka fita. Sun yi mamakin ganin Huda a ɗakin tare da su Ummi. Sumayya ce ta tambaye ta, "Lafiya muka ganki a nan?" Huda ta ce, "Lafiya ƙalau. Wallahi." Ba su labarin abin da ya faru ta ƙara yi da cewa, "Yanzu shi da ganina a side ɗinmu sai bayan an gama biki." Jidda ta ce, "Ki yi haƙuri, kada ki yi masa haka. Tunda dai ya haƙura, to me ya rage kuma?" Huda ta ce, "Abin da ya rage shi ne ban son takura. Ina komawa duk zai biya takura min." Jidda ta ce, "Ni dai ban ga abin takura ba." Huda ta ce, "Alhamdulillah, ai ke ma kina kan hanya. Gobe ana ɗauke ki, ai za ki gane." Sumayya ta ce, "Ku dai kuka sani, ni kun ga tafiyata." Tashi ta yi ta bar ɗakin. Huda da Jidda su ma suka yo alwala. Bayan Ummi ta shigo, a kwance ta tarar da Huda. Tambayar ta ta yi jikin. Huda ta marairaice ta ce, "Jiki da sauƙi." Ummi ta ce, "Jidda, taso ki raka ta side ɗinta, tunda dai ta ji sauƙi." Huda ba ta so haka ba, amma ba yadda ta iya, dole ta tafi. Asabar, yau ne dubban mutane suka shaida auren Hauwa'u Aliyu Jidda da angonta Usman Abubakar Sadiq Shahid da Radiya Ahmad Tijjani tare da angonta Haidar Aliyu da kuma amarya Asma'u Abubakar Sadiq Husna tare da angonta Aliyu Haidar Ahmad. An ɗaura aure cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kowa ka gani za ka san cewa yana cikin farin ciki, musamman amare da angwaye. Ni ma na yi farin ciki, na yi fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Yamma ya yi, ana ta shirin kai amare gidansu. Sai da aka kai su wurin iyaye aka yi musu faɗa. Jidda aka fara kaiwa gidanta da ke GRA. Kowacce an kai ta gidanta lafiya. Huda na ɗaki sai kuka take. Dalhat ya hana ta zuwa gidan Jidda. Lallashinta yake, amma sam ta ƙi haƙura. Da ya gaji da lallashinta ya yi kwanciyarsa ya ƙyale ta. Tashi ta yi ta koma falo ta yi kwanciyarta a kujera. Can dare ya laluba bai ji ta ba. Haske ya kunna ya ga ba ta nan. Tashi ya yi ya fito, a falo ya ganta a kujera tana baccinta. Da har zai tashe ta, ko me ya tuna oho, sai ya fasa. Ɗaki ya koma, da asuba da zai tafi masallaci ya tashe ta. Sannan ya wuce, yana fita ta tashi ta yo alwala ta yi sallah. Bai dawo gida ba sai da gari ya yi haske. A lokacin duk ta gama aikin da za ta yi, ta yi wanka, ta jera breakfast. Ɗaki ta shige tana jiran sai ya dawo. Da sallama ya shigo, a ciki ta amsa sallamar, sannan ta gaishe shi ba yabo ba fallasa. Kusa da ita ya zo ya zauna ya janyo ta jikinsa tare da amsa gaisuwarta ya ce, "Madam, gaskiya kin yi kyau sosai." Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ya ƙi sakinta. Murmushi yayi ya ce, "Gimbiya, ba a huce ba kenan. A yi haƙuri ranki shi daɗe, a yi min afuwa, ba zan ƙara ba." Bata san lokacin da ta yi murmushi ba ta ce, "Shi kenan, ya wuce." Dariya ya yi tare da shafa cikinta ya ce, "Baby na, Allah ya sauke ki lafiya." Amsawa ta yi da amin. A kunnensa ta raɗa masa, "I love you." Murmushi ya yi saboda jin daɗin maganar. Fuskar tausayi ta yi sannan ta ce, "Don Allah yaya, ina neman izini ne." Dalhat ya ce, "Izinin mene, ƙanwata?" Huda ta ce, "Dama so nake in je gidajen amare." Shiru ya yi bai ce komai ba, gabanta ne ya fara faɗuwa. Kada dai ya hana ta. Sai can ya ce, "Shi kenan, ki je, amma kada ki yi dare, ba na son kina kaiwa dare a unguwa." Mayafinta ta yafa tare da ɗaukar key ɗin motarta, ta yi masa bye bye. Har ta kai ƙofa ya ce, "Za ki tafi baki bani breakfast ba?" Huda ta ce, "La, don Allah ka yi haƙuri. Mantawa na yi, Ga abincinka can a dining, sai na dawo. Fita ta yi da sauri don kada ya kuma tambayar ta wani abun. Shi ma ya fahimci hakan. Dariya ya yi ya tashi ya tafi ɗakinsa don yin wanka. Huda kuwa tana fita motarta gidan Radiya ta fara zuwa. Bata wani daɗe ba ta tafi gidan Husna, ta daɗe a can. Ana ta hira sai bayan sallar azahar wurin ƙarfe 2:30. Sannan ta yi musu sallama da gidan Husna. Sumayya ce ta biyo ta tare suka tafi gidan Jidda. Sumayya sai tsokanar Huda take yi a hanya, wai Allah ya sa 'yan biyu za ta haifa. Tun tana kula ta har ta gaji ta ƙyale ta. A ɗaki suka same ta ta ci kukanta har ta gode Allah. Huda na zuwa ta maka mata duka a baya. Da sauri ta tashi, ganin Huda ne ya sa ta koma ta kwanta tana hararta ta ce, "Sai yanzu ne kika ga damar zuwa? Ai da kin sani ba ki zo ba." Huda ta ce, "Ai yanzu ma bata ɓace ba sai in koma, tunda ba ki buƙatar ganina." Tashi ta yi za ta fita, Jidda ta yi sauri ta riƙo hannunta ta ce, "Haba 'yar uwa, ba ki san wasa ba ne?" Sumayya ta ce, "Ƙyale ta ta tafi mu gani mana." Huda ta ce, "Ke kuma wa ya saka ki ciki?" Zama suka yi a gefen gado. Huda ta ce, "Kin san da yaya na fito kuwa? Da ƙyar ya bar ni, kuma ya ce kada magariba ta yi min a waje." Jidda ta ce, "Ai ko ba zai yiwu ba, a ce ba za ki kai dare ba." Huda ta ce, "To yaya zan yi? Abin da ya fi ƙarfina dole sai haƙuri." Jidda ta ɗauko wayarta ta kira lambar Ummi, bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa Jidda ta ce, "Ummi, don Allah ki ce Yaya Dalhat ya bar Huda sai dare, sai ya zo su tafi tare." Ummi ta ce, "Eh to, ba zan ce eh ko a'a ba, don bai kamata in shiga hurumin da ba nawa ba, kuma idan na yi masa magana zai ga kamar ita ce ta faɗa min. Kin ga za su iya samun matsala, ku yi haƙuri kawai." Sallama suka yi, Jidda bata so haka ba. Hawaye ne ya gangaro mata a fuska. Huda ta goge mata ta ce, "Ki yi haƙuri, ni ma ba haka na so ba, amma ba yadda muka iya." Jidda ta ce, "Shi kenan, yanzu zumuncinmu zai yanke." Huda ta ce, "Ki daina faɗin haka. Zumuncinmu ba zai taɓa yankewa ba har abada. Kamar yadda muka taso muka ga iyayenmu na yi, haka mu ma insha Allah. Mutuwa ce kawai za ta raba mu." Jidda ta ce, "Ba ga shi ba, yanzu Yaya yana so ya yanke ba." Huda ta ce, "Wane mutum? Ai bai isa ya yanke mana zumunci ba." Sumayya ta ce, "Allah sarki, Allah ya bar zumunci." Dukansu suka amsa da amin. Daga nan kuma sai hira ya tsinke. Wurin ƙarfe 6:30 suka yi shirin tafiya. Jidda kuwa ƙwalla ne ya cika mata ido. Huda ta ce, "Haƙuri za ki yi, kowa da kika gan shi haka aka tafi aka bar shi. Ina nan zuwa, kada ki damu, kin ji 'yar uwa?" Goge mata hawaye ta yi, ta rako su har wurin da suka yi fakin ɗin mota. Huda ta ce, "To amarya, sai mun zo gashi." Kallon Sumayya ta yi ta ce, "Ko ba haka ba?" Sumayya ta ce, "Kin ji Jidda, ƙyale ta. Daɗin abin ma ba a kai ki kin gudu ba, wai ba kya so, sai kuma ga ki da ciki, ina ƙiyayyar take?" Huda ba ta ce komai ba ta buɗe mota ta shigewarta. Sannan ta ce, "Kwa ji da shi, ke kuma Sumayya idan kin gama shirmen naki sai ki shigo mu tafi." Sallama suka yi mata suka ɗauki hanyar gida. Jidda ta koma gida jikinta a sanyaye. Bayan wata 3, Huda ce ta fito da tsohon cikinta tana kiran Dalhat. Shiru bata ji motsinsa ba. Dukawa ta yi sakamakon matsanancin ciwon mara. Tana cikin wannan hali Anty Mufida ta shigo. Da sauri ta ƙarasa wurinta tana tambayar ta me ya faru. Kasa magana ta yi, sai ciki da take nuna mata. Kamo ta ta yi a hankali suka fito. A mota ta sa ta, sannan ta zaga mazaunin direba. Ta shiga, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. Asibitin da take awo ta kai ta. Don haka suna zuwa aka amshe ta, labour room suka shige da ita. Don suna ganin ta suka gane haihuwa ce. Anty Mufida fitowa waje ta yi tana neman layin Dalhat. Ko da Dalhat ya dawo ya yi sallama ya ji shiru. Ya duba ko ina bai ganta ba. Ya tafi side ɗin Ummi, nan ma shiru ya ji ba kowa a falo. Ɗakin Ummi ya shiga ya tarar tana bacci. Wayarsa ne ta yi ƙara, Anty Mufida ne. Ƙaran wayar ne ya tashi Ummi daga bacci. Ɗauka ya yi tare da yin sallama. Daga can Anty Mufida ta amsa suka gaisa.
A nan ne ta faɗa masa suna tare da Huda a hospital, tana labour. Sannan ta ce masa ya duba ɗakinta ya ɗauko kayan da ta haɗa na haihuwa. Hankalinsa duk ya tashi. Ya faɗa wa Ummi, da sauri ya fita. Ummi kuwa toilet ta shiga ta yi brush ta wanke idonta. Zani kawai ta ɗaura ta ɗauki hijab ɗinta ta sauko ƙasa da sauri. Lokacin har ya fito da mota, shiga ta yi sai asibiti. Tun safe har yamma ba ta haihu ba. Hankalin kowa duk ya tashi. Doctor ne ya fito daga ɗakin duk ya yi zufa ya ce, Dalhat ya biyo shi ofis. Ummi ta ce, "Lafiya kuwa doctor?" Bai ce komai ba. Dalhat ya bi bayansa. Doctor ne ya fara bayani kamar haka. A gaskiya mun yi iya ƙoƙarinmu, amma har yanzu babu wani abin da ya canza. The only solution kawai shine a yi mata CS. Wani takarda ya ɗauko ya ba wa Dalhat ya ce ya sa hannu. Dalhat ya ce, "CS kuma doctor?" Doctor ya ce, "Eh, don a ceto rayuwarta da abin da ke cikinta." Dalhat cikin sanyin jiki ya ɗaura hannu a kan takardar kenan. Sai ga wata nurse ta shigo da sauri ta ce, "Doctor, kan ɗa ya fara fitowa." Da sauri ya tashi suka tafi ɗakin dukansu. Dakatar da Dalhat nurse ɗin ta yi. Dawowa ya yi, sai safa da marwa yake yi. Ya kasa zama, Ummi sai baki take bashi. Doctor na shiga ɗakin. Ɗa na fitowa ƙato da shi sak irin babansa. Don wani lokaci kaɗan naƙuda ya dawo sabo. Wannan karon mace ce. Bayan 10 minutes sai ga wani naƙudan. Lokaci kaɗan ta haifo 'yarta mace. Ba daɗewa mahaifa ya fito. Sai da suka gama gyara ta tsaf aka gyara jariran. Sannan wata nurse ta fito hannunta riƙe da namijin da fara'arta. Ta zo ta miƙa wa Ummi bebin. Sannan ta ce, "Congratulations." Dalhat ya ce, "Ya mahaifiyar?" Nurse ɗin ta ce, "Tana lafiya, ta haifa maka jarirai guda uku. Congratulations again." Dalhat bai jira ba ya yi sauri ya shiga ɗakin saboda tsantsar farin ciki. Su Ummi suka mara masa baya. Doctor ɗin ne ya miƙa masa hannu ya yi masa murna. Nurse suka miƙa masa jariran. Dalhat hannunsa riƙe da mace ɗaya. Ya je kusa da Huda inda take kwance. Ya riƙo hannunta yana jin son ta a ransa. Bacci take, don an yi mata allurar bacci saboda ta huta. Nurse ta ce idan ta tashi likita ya ce za a sallame su, don sun duba ta sun tabbatar da lafiyarta ƙalau. Anty Mufida ta kira Hajiya ta faɗa mata. A lokacin Husna na nan ta zo ganin gida. Da sauri Hajiya ta dafa ruwan zafi ta juye a flask. Ta haɗa kayan shayi ta haɗa mata a basket ta ce ta yi sauri ta kai musu. Cikin lokaci kaɗan labari ya watsu cikin dangi. Huda ta haifi 'yan uku. Dalhat ya karɓi yaran ya yi musu huɗuba, amma bai faɗa wa kowa sunan da ya sanya musu. After 4 hours, Huda ta farka, Ummi ce a gefenta, sai kuma Dalhat da ke tsaye a gaban gadon. Ummi ta ce, "Sannu Huda." Rufe ido ta yi saboda kunya. Dalhat ya ce, "Baki tambayi abin da kika haifa ba." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ɗaya na hannun Ummi, biyun kuma an kwantar da su a gadon yara da ke kusa da nata. Dalhat ya ce, "Yara uku kika haifa, biyu mata ɗaya namiji." Huda dai duk shiru ta yi bata ce komi ba. Ummi ta miƙa mata yaron da ke hannunta. Ƙin amsa ta yi, wai tana jin kunya. Ummi ta miƙa wa Dalhat yaron ta ce, "Bari in tashi. Na san ni kike ji wa kunya." Tana fita Dalhat ya dawo kusa da ita ya ɗaura mata yaron a kan cinyarta. Ƙurawa yaron ido ta yi, cikin so da ƙauna. Duka yaran ya ɗauko mata, duk ta yi musu addu'a. Kallon su ta yi ta ce, "Amma yaran nan da kai suke kama fa." Dalhat ya ce, "A'a, da ke suke kama. Wani suna ka sa musu?" Huda ta tambaya. Dalhat ya ce, "Wani suna kike so a saka musu?" Huda ta ce, "Duk sunan da ka sanya musu, na san ba za ka zaɓa musu suna marar ma'ana ba." Dalhat ya yi murmushi tare da shafa kanta ya ce, "Masha Allah, Allah ya yi muku albarka." "Amin," ta amsa. Dalhat ya ce, "Namijin na sa masa Hibban, matan kuma Kausar da Walida." Murmushi Huda ta yi ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya mana su." Bayan awa ɗaya, likita ya zo ya duba ta lafiyarta ƙalau, sannan ya sallame su. Tun kafin su dawo mutane suka fara zuwa barka.
Dama sun yanke shawarar gidanta za a bar ta. Wata ƙanwar Hajiya za ta zo ta zauna da ita. Dalhat ya ji daɗin hakan, don gidanta aka dawo da ita. Sumayya da Jidda suna zaune a gefenta. Sumayya ta ce, "Kin ga Allah ya amsa addu'ata ko? Har da ƙari ma." Huda ta yi murmushi ta ce, "Ai ke zan ba wa guda ɗaya, in ba Jidda ɗaya." Jidda ta ce, "Ai muna so, wannan babbar kyauta ce. Kin ga Sumayya ta samu ɗan zaman ɗaki." Dariya suka yi dukansu. Hibban ne ya fara kuka. Jidda ta miƙo mata shi don ta ba shi nono. Huda ta ce wallahi ba za ta ba shi ba, sai dai ta ba shi madara. Ya cika tsotso da yawa. Sumayya ta ce, "Ai ko dole ki ba shi, tunda babansa ya riga ya biya abu." Kamar wasa ta ƙi ba shi. Husna da ke gefe zaune da laulayin cikinta wata 2 ta miƙe za ta fita. Sumayya ta ce, "Ina za ki je ana zaune ana hira?" Husna ta ce, "Kaina ke ciwo, zan je in ɗan kwanta ne." Huda ta ce, "Uhum, manya." Husna dai bata ce komi ba ta yi tafiyarta. Gidansu tana shiga ta faɗa wa Hajiya duk abin da ke faruwa. Ba a jima da fitar Husna ba, sai ga Hajiya ta shigo sai faɗa take. Tun daga ƙofa tana shiga ɗakin ta amshi Hibban a wurin Jidda da ke kuka tana lallashinsa. Ta ajiye wa Huda a cinyarta ta ce ta ba shi nono. Da ƙyar tana hawaye ta ciro nono ta ba shi. Tana cije baki, wai zai tafi mata da nono. Ranar suna, Dalhat rago huɗu ya yanka, da sa guda ɗaya. Gida ya cika da mutane sai murna ake. Mai jego kuwa sai shiga da fita take cikin kaya na alfarma. Kayan suna ko da aka tara ba a magana, saboda tsadarsu da yawansu. An yi suna lafiya, kowa ya watse. Bayan suna da wata 3 aka yi bikin Sumayya. Lokacin Jidda, Husna da Radiya wata 5 cikinsu. Bayan shekara 5, Huda na gani da Dalhat tare da 'yan ukunsu sun fito daga wata haɗaɗɗiyar mota. Haɗuwarta ita ke bayyana tsadarta. Duk wanda ya gansu sai ya ji sun burge shi, sun ƙara kyau da haske. Wani ƙaton supermarket suka shiga, duk inda suka bi kowa sai ya kalle su. Sun yi siyayyarsu mai yawa, sannan suka fito don komawa gida. Hibban ne ya ce, "Mommy, don Allah a kai mu gidan Hajiya." Kausar ta ce, "Mu dai gidan Ummi za mu." Huda ta ce, "To sai ku faɗa wa Daddy." Dalhat ya ce, "Babu inda za ku je, ku bar mu mu kaɗai a gida. Tunda Mommy ta ƙi ta ba mu wani twins ɗin." Hararsa ta yi, cikin wasa ta ce, "Ni ne ma zan ba wa kaina?" Dalhat ya ce, "Bari mu sauke su Hibban, insha Allah yau zan ba ki baby." Murmushi kawai ta yi. Gidan su Huda suka fara shiga. Hajiya da Alhaji duk suna falo. A ƙasa su Dalhat suka zauna suka gaishe da iyayen nasu cikin girmamawa. Hibban yana zuwa ya haɗu da yaron Husna mai sunan Alhaji, wato Abubakar. Ana kiran shi da Muhsin, sai tsalle-tsalle suke yi. Abin da yake so kenan. Huda ta ce, "Hajiya, ina Husnan take?" Hajiya ta ce, "Ta je asibiti, kin san ta kusa haihuwa." Huda ta ce, "Allah ya raba lafiya." Suka amsa da amin. Hajiya ta ce, "Huda, Allah ya sa dai ba ƙwayoyin hana ɗaukar ciki kike sha ba." Kunya ne ya kama Huda, ta duƙar da kai ta ce, "Ba na shan komi Hajiya. Allah ne bai kawo ba." Hajiya ta ce, "Allah ya kawo masu albarka." Daga nan suka yi musu sallama nan suka bar Hibban. Gidan su Dalhat suka shiga, a nan suka tarar da Jidda da Radiya. Kowa da yaranta biyu, duk mata. Nan wasa ya kacame da su Kausar. Dama abin da suke so kenan. Bayan sun gaisa da Ummi ne, Huda ta dawo falo wurin su Jidda. Sai hira suke yi. Jidda ta ce, "Kin ga yayanki ya hana ni aiki, wai sai dai in yi business." Huda ta ce, "Ni ma haka ai, ya za mu yi sai haƙuri." Haka dai suka ci gaba da hirarsu har na ɗan wani lokaci. Dalhat ya zo ya ɗauke ta ya bar su Wahid a nan. Abu da Ummi sai albarka suke sa musu, da fatan Allah ya shirya musu zuri'a. Sun koma gidansu da ke GRA, cike da jin daɗin yadda iyayensu suka yi musu addu'a. A falo suka zauna, Huda ta ɗauko musu lemu mai sanyi da kofuna guda biyu, ta zuba musu. Kusa da ita Dalhat ya dawo yana bata a baki, ita ma har suka shanye.
Dalhat ya kalle ta cikin so da ƙauna ya ce, "Rabin raina, kin san wani abu kuwa?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Murmushi ya yi ya ce, "Duk sanda na kalle ki sai in ji natsuwa, sai nake ganin duk duniya ba wanda ya kai ni sa'ar samun mace ta gari. Gaskiya yi wa iyaye biyayya yana da matuƙar muhimmanci a wurin ɗa, don a duniya ba wanda ya kai iyaye son ɗansu, don haka ba za su taɓa zaɓa masa abin da zai cutar da shi ba. Duk ɗan da yake so ya ji daɗin rayuwarsa duniya, to ya bi Allah da manzonsa, sannan ya yi wa iyayensa biyayya. Matuƙar ba saɓon Allah suka ce ya yi ba. Ko ba daɗi ya yi haƙuri, a gaba sai ya ga ribar biyayya da haƙurin da ya yi. Kin ga dai misali a kan shi ta yi ta ce, "Haka ne mijina, fata na Allah ya bar mu tare. Ni ma gani nake a duk duniya ba macen da ta fi ni sa'ar miji na gari. Godiya da fatan alkhairi ga iyayenmu. Allah ya saka musu da Aljanna Firdausi. Amin amin." A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa. Sai mu kasance.